To bayan na saki wani bidiyo nawa, sai wani aboki na ya kira ni yana mun rantsuwa, wallahi an kai ƙarar ku, za a kama ku. Sai na tuntsire da dariya na ce masa, to an kunce gora ma. Lalle za a sa ya kama mu, ka san lalle shine sarkin kamu. Idan ka kama ni a wannan al'amari na wannan zargi da ake yi wa Abdulaziz Yari, idan ka kama ɗan baba, ka tabbatar wa da duniya baka da wata hujja da zaka iya ƙaryata abin da ɗan baba ya faɗa. Domin me? Ai wanda ya fara cancanta a ce za a kama, gidan jaridar da ya fara ƙirƙirar wannan labarin su ya kamata ku fara ƙalubalanta, ba wai ɗan baba mai fashin baki ba. Akan wannan kadiyar na rantse da girman Allah, ko mutuwa ne ni ba na da dama, ba wai kamu ba fa, ko mutuwa ne ina tafa misali a kashe ni in mutu, wallahi ban da dama. Domin me? Idan ka ji kishin kishin akwai gaskiya, al'amarin tana gefe ajiye. Kuma kama ɗan baba ko wani abu ga ɗan baba shi ke tabbatar da cewa lallai gidan jaridar da suka wallafa wannan labarin sun wallafa sahihin labari. Domin ba ɗan baba ne ya fara kirkirar wannan labarin ba, gidajen jaridu ne suka bayyana wannan labarin. Ta haka dan ka kama ɗan baba, oho dai, in ka kama ni ka tafi ka ɗaure ni, ai kowane hukunci yana da kunyarsa ta ƙarshe. Ba mutum na kashe ba, ba kayan wani ɗauka ba, ba wani abu ne wanda dangina za su yi Allah ya wadare da ni ba. Shi irin wannan kamu ma kamu ne na girma. Zan yi alfahari da wannan kamu, cewar wata jarida ta wallafa wani al'amari, ni kuma ne fashin baki a kai an kame ni. Domin duk wanda ya kama ni ya san cewa baka san abin da kake ba ka kama ni akan wannan abubuwan. Ai duk mutumin da ya zo ma ya kama ni akan wannan magana ya tabbatar wa da duniya ba za ku iya kare wannan zargin ba kenan. Wannan magana da gidan jaridan nan suka faɗa, kun buga mata hatimin nasara da hatimin gaske, kuma al'umma 'yan Najeriya suna ji suna kuma gani. Ni a ɗora maganganuna ne rankatakab bisa doron hujjoji da dalilan ba'asi na zargin da ayan gidajen jaridu suka lankaya Abdulaziz Yari na cewa su ana zarginsa da tallafa waɗannan 'yan harkar bandit. Shine dai a taƙaice ake mun barazanar za a kama ni, ai za a ɗaure ni, har yana gaya min cewa ai mai kuɗi ne, duk abin da yake so za a yi masa. To bari an gaya maka ji, da kai da masu irin wannan tunanin da kuke wannan tunanin, wannan harkar dole sai ka shirya mata asibiti, makabarta, ɗauri ko gidan ɗori. Idan ka san baka shirya wannan al'amarin ba, ka tafi gida ka ci gaba da yanka matarka kuɓewa, ka ci gaba da in ta kama ma ka ɗaura mata zani. Wannan harkar ka ban mu a cikinta. Wa ya gaya ma duk wayannan abubuwan wai ba mu shirya su ba ne? Wa ya gaya maka wayannan abubuwan wai muna fargaba su ne? Ai ciki da gaskiya wuka ba ta yankawa. Saboda haka babu ragowar ɗan social media ƙwaya ɗaya da in yana so ɗan baba ya biye masa, ka ɗauko hujjoji da dalilai da ba a sai ka zo ka faɗa sai mu ƙalubalance ka. Amma ba wani ɗan neman trending da zai zo ya yi min bidiyo ko ya zagen ka. Je ka ci kwangilarka, ka ci kuɗinka, Allah ne ya tsaga maka. In aka jijjigo irin wannan rigimar, dama masu cin abinci a kanta suna da yawa. Ka je ka ci gaba da sha'anoninka. Amma wannan gida na jarida mun faɗa a sa mana gas, mun jaddada abin da suka faɗa, kuma mun faɗa muna da haƙƙi, 'yanci na dokar ƙasa ya ba mu dama ta freedom of speech. Malam, ina da cikakkiyar damar da zan zo in faɗi ra'ayina, in suka ga abin da i bayyana duniya ta gani. Don haka ku je ku sake shiri. In ma turo ka aka ka ban tsoro, ka sani ba tsoro, babu wani magana tsoro, kamu ne Allah ya sa a kama mun ma. Sai me?